Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kin wannan sako za ku ji gwamnan Bauchi ya roki tsohon ɗan takarar shugaban kasa Peter Obi da ya dawo PDP, lamarin da kan iya wargaza haɗakar 'yan adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya karɓi bakuncin ɗan takarar shugaban kasa na Labour Party a 2023 Peter Obi. Peter Obi, ɗaya daga cikin jagororin adawa da suka yi haɗaka a ADC, ya ziyarci gwamna a gidansa da ke Bauchi a ranar Juma'a. Gwamna Bala ya bayyana cewa akwai buƙatar jam'iyyun adawa da su haɗa kansu wuri guda kafin zaɓen 2027, kamar yadda Punch ta tattaro. Da yake jawabi maraba ga Peter Obi da 'yan Obedience, gwamnan Bauchi ya kamata mu haɗa kanmu don amfanin 'yan Najeriya. Jam'iyyun adawa dole su haɗu. ADC, PDP da sauran raguwar jam'iyyun siyasa duk ya kamata su haɗa kai. Babu kiyayya tsakaninmu da gwamnati mai ci. Muna fatan za su dawo su yi abin da ya dace, amma kamar yadda na faɗa muku, babu kasafi, babu tsari tun ranar farko, komai siyasa ce kawai. Dole ne mu yi taka tsantsan kada mu ci mutuncin jam'iyyarmu. Dole ne mu haɗa kan adawa, mu rage girman kai don son zuciya domin mu fito da matsaya ɗaya ta ceto Najeriya. Gwamna Bala Muhammad ya ce tsammanin da 'yan Najeriya ke da shi game da zaɓen 2027 yana da yawa, yana mai roƙon Peter Obi da ya dawo PDP. Don Allah ka dawo PDP nan, gidanka ne na asali, kada ka ci gaba da zama a wata jam'iyya da ke cikin rikici. A nasa ɓangaren, Peter Obi ya bayyana cewa ya je Bauchi ne domin tattauna da matasa a kwalejin kiwon lafiya da kuma almajirai. A cewarsa, a iya tattaunawar da ya yi da waɗanda ya kira shugabannin gobe, ya gamsu da kwarewarsu da damar da suke da ita, in ji Vanguard. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya yabawa gwamna Bala bisa abin da ya kira kyakkyawar aiki a fannin ilimi na jihar Bauchi. Peter Obi ya ce ya ziyarci gwamnan Bauchi domin girmamawa da kuma tattaunawa batutuwa da suka shafi ƙasa domin duba yadda za a haɗu a magance su. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.